والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyan Alhamis, 26 ga watan Zulqa'ada, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 15 ne ko 16?
15.
15 ko? Ya raba ki. 15 ga watan 6, 2023. Da na so in yi ƙari ne, ta nake ya kai 16. Allah ƙare mu da lafiya. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. To za mu tashi a darasi na 249 a shafi na 113, sabon littafi, Kitabul Jihad wa Ahkamil Musabaqa, littafin da zai bayani akan hukunce-hukuncen jihadi da kuma hukunce-hukuncen musabaka, shine a gasa ko kuma tsere da na training. Wannan babun yana daga cikin babun da yake ɗaga ma waɗansu hankali. In an maganin jihadi sai rai ya ɓaci. Ya kamata a ɗan gabatar da abu kaɗan a gurguje. Shi da ɗan adam tun lokacin da ya fara, tun tuni ɗan adam bai rabuwa da yaƙi. Ba na abu ne jihadi yaƙi ne, ko ɗan adam tuntuni na yaƙi, ina rigima. Sai dai shi jihadin musulunci yaƙi ne don kare addinin Allah, kuma ya zama kalmar Allah ita ce ke da abin cewa. Addinin Allah shi ke da abin cewa. Da aka kare addinin Allah da yaɗa shi da ba shi kariya da kuma toshe duk wani maki da zai zo ya ba addinin musulunci da masu yi matsala. Shi ne ma'anar jihadin musulunci. Don haka ɗan adam dai a ɗabi'arsa Allah maɗauki sarki ya yi shi, in ya samu dama ya danne wani. To shi ne ma'anar Allah maɗauki, fatma Allah maɗauki sarki ke cewa lola daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Ba din Allah maɗauki sarki na kare mutane da mutane ba, to da duniyar sai ta lalace. Wani idan ya samu dama na mulki, to so yake kare duk wanda ba shi ba. To sai Allah maɗauki sarki sai ya sa wasu kuma su ma su ba shi matsala. Ko a yanzu ana zaune a lafiya shugabanci, waɗansu da suke shugabantar mutane, ba duk waɗansu ba da suke tsoro ko maganansu ko za a ce wani abu, to da ba haka za su yi ba. So da biya mutum ne yaƙi da faɗa. Da haka jihadin musulunci ya zo don kare addinin Allah ne. Kuma ba kayan da mutane suke yaɗa wa cewa musulunci ya yaɗu da kaifin takobi, wannan ƙarya ce da yarfe. Addinin musulunci, faɗan musulmai na farko don kare kansu ne. Na sai shekara 13 yana ɗanɗanon wahala da wulaƙanci irin na kafirai da tsangwama, har sai da Allah ɗauki sarki ya ba shi mafaka a Madina, ya kai damar da za a ce to ya rama. Wadina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu. An yi izini ga wanda ake kashewa ana yakantar saboda addinin Allah cewa an zalunce su. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Allah zai taimake su, da haka su je su rama. Da haka asali ramuwa ne. To shi wannan babun ba zai koyar da wayar da ake yaƙi ba ne. Mantana wani ce za a koya mutane ɗaukar makami. Ba koyar da strategic ba ne na cin nasara a yaƙi. A'a, hukunce-hukuncen dokokin shari'a da fiƙihu da duk wanda yake ya kama shi ya san dokan Allah maɗauki sarki da shari'ar musulunci. To a nan malam zai ɗan faɗi mana nau'o'in jihadin. Nau'in jihadi biyu ne. Akwai jihadin talab, shine fita a yaƙi duk wanda ke barazana ga musulmai da musulunci, da kuma jihadin daf'i, kariya, maƙi ya auko ma kare kanka. Sai fara ce aljihadu fi ahammi jihadu kulli sana. Yace jihadi wajibi ne duk shekara a tsarin shugabanci na musulunci, musamman a wancan irin tsari na da shugabanci ke da ƙarfi na musulunci.
A kowace jiha a samu a shekara shugaban musulmi ya tashi sojoji an kai hari wajen wankanwa wanda duk zai zama barazana ga tsaro na musulmai da musulunci, yana hana musulunci ya faɗaɗa da yalwa, yana yakantar musulunci. To duk ɓangaren da aka san akwai wani, to aƙalla duk shekara shugabancin musulunci ya tura sojoji su kai hari, ba hari na faɗaɗa duniya da samun duniya ba, ba irin yaƙoƙin da ake na yanzu ba na abin duniya da faɗaɗawa. A wanda duk zai zama barazana ga musulunci sai a kai masa hari, ba sai ya yi ƙuro ba. Wa in khafa muhariban, kai ko in ya ji tsoron wasu 'yan fashi ko 'yan ta'adda, ana haɗa yaƙi don a yaƙi 'yan ta'adda da 'yan fashi da suke tara hanyar mutane, sai a tashi rundunar yaƙi a aje a yaƙe su. To hukuncin hakan irin wannan yaƙin fardu kifaya ne. To sai ke cewa ka ziyartar Ka'aba, kamar ziyarar Ka'aba ne, ɗakin Allah mai alfarma. Ma'ana ya kamanta shi da ya ce duk shekara shugaban musulunci, shugaban musulmai, sarkin musulmai ya tashi mayaka su kai jihadi inda da ake jin tsoronsu, tsoron ta'addancinsu. To haka wajibi ne duk shekara shugabanci ya tashi waɗanda za su kai ziyara Ka'aba su ɗawafi. Ma'ana wannan maganan, idan aka bar Ka'aba aka ce ga wata shekara ba a kai ba a yi aikin hajji ba, an ziyarci ɗakin Allah, to duk mutanen musulman duniya, musamman shugabannin, sun yi laifi. Dole ne a samu duk shekara shugabanci ya tura waɗanda za su je su ziyarci ɗakin Allah da aikin hajji ko umara, su zagaya shi. Sai ce fardu kifaya. To in haka fardu kifaya ne, ma'anar fardu kifaya musulunci shine idan aka samu waɗansu suka tsayi da abun, to wajabcin ya faɗi akan sauran. Ma'ana dole a samu waɗansu su yi wannan abun, amma ba kan kowa ba. In aka samu adadi da suka isa shi kenan. Sai aka ce, sai mana ya ce walau ma'awalin ja'irin, ko da ko tare da kwamanda ne mugu a zalimi, in dai aka ce fita jihadi ne, ko da wanda aka naɗa ma aka ce shine kwamandan, to ja'iri ne, to haka nan za ka bi shi. Kuma ko da ƙarƙashin shugabanci azzalimar gwamnati ne da aka kafa tana zalunci, in dai fita jihadi ne ya zama aka ayyana mutum ko ya shiga ciki, to ya zama wajibi ya kare. Ba za ka ce ai shi zai amfana ba kowaye a saboda rashin yin jihadi din kaskanci ne da wulakantar da musulunci da musulmai. To wannan maslaha ita ake kallo. Ka misali a duniyancen yau, a ce misali duk gwamnatin tana zalunci, tana zalunta soja, ko kuma kwamanda da ake tura su yana wahal da su ko yana tauye masa haƙƙi, soja ya ce ba zai fita yaƙi ba. A maslahar ƙasarsa yake kallo tukun. Da haka kowane ne ma aka samu kwamandan zai fita. Ala kulli hurrin. To ga waɗanda jihadi ake ɗaukar su zama sojoji, sai ya zama ɗabar da bawa, zakarin namiji, ba a wajabta wa mace ba, mukallaf wanda ya zama mai hankali balagagge, ƙadirin wanda ke da iko zai iya yin yaƙin. Sai to sai malamin zai ci kuma zai tsaya lissafo maka waɗansu abubuwa kafin ya tsallaka hukunce-hukuncen jihadin waɗanda suke da hukunci irin na jihadi, shine su ma fardu kifaya ne. Yace kal qiyam bi ulumi shar'i, kaman tsayuwa da ilimi na shari'a. Wajibi ne shugabanci ya kiyaye, ya samar, ya inganta ilimi na shari'a. Ilimin sanin shari'a Allah shine ilimin fiqh da usulinsa da tafsirin tauhidi da hadisi da kuma ilmomin da suke taimakawa a fahimce su, ilimin harshe da ilimin lissafi, duk sun sa shi cikin ilimin shari'a domin suna taimakawa a fahimci shari'a. To waɗannan wajibi ne a shugaba ya tsayu da su. To kuma neman su ba farilla ba ne akan kowa sai ilimi na shari'a fardu kifaya ne. Amma gwargwadon abin da mutum zai ibada, to dole ne ya san su, kowa sai ya sani. Ka misalin Mutum wajibi ne sai da ake yin tsarki, ake yin alwala, ake yin sallah, ake yin azumi. In Allah ya bashi dukiya, yadda ake yin zakka. In hajji ya wajaba a kansa, ya san yadda ake yi wannan ko ta hanyar tambaya. To wajibi ne mutum ya san waɗannan abubuwa aka shiga sa. Amma mutum ya zama masanin shari'a, masanin ilimi, to a tsarin musulunci ba farilla ba ne da aka ɗaura mu kowa. To haka za mu ji ilimin sana'a. Sannan wal fatwa, haka ma ilimin fatwa, sanin amsa mutane fatawoyinsu na addini, to ba farilla ba ne akan kowa. In aka samu wasu adadi da suka isa buƙata, shikenan ya isa. Wa daf'i darari anil muslimina, haka nan fardu kifaya ne tun kuɗi abin da zai cutar da musulmi, ga shugaba ne ko ga ɗaiɗaiku. Kaga wani abu zai zo ya cutar da musulmi, to fardu kifaya ne a samu waɗansu ko wani ya tunkuɗe musulmai waɗannan wannan abu, kowane irin abu ne, ko cutarwa na tunani, ko cutarwa na physical cutarwa, duk wani abin da za a ce cutarwa ne. To ko da a ofis ɗinka ne ko gurin aikinka, to ai wannan abin zai cutar da musulmai, to wajibi ne ka tunkuɗe musulmai wannan abin. To wannan tunkuɗe wanda za ka yi a fardu kifaya ne, ka ɗauke ma sauran shi ma. Wal qada, harkan alƙalanci, dole a samu alƙalai saboda ɗabi'a ɗan adam akwai rigima, akwai cin zalin da ƙware, to sai a samu shari'a da alƙalanci da za su warware rigiman mutane, to shi ma fardu kifaya ne. Wa shahada, haka ɗaukan shaida, akwai abubuwa shari'a da ake son a kafa shaida ko a samu shaida, to wani shaidan fardu kifaya ne, in an samu wani ya tsaye da ita shikenan. Wal imama, da shugabanci. Shugabanci kala biyu ne a musulunci, shugabancin sallah da shugabancin gari. To dole a samu shugaba na gari. Aka samu wani ya cika sharɗa ya tsaye da su, shikenan. Idan aka samu limamin gari, shikenan, an sauke farin kifaya. Amma a zauna ba shugaba, duka an yi laifi. Dole wani ya zamo shugaba. Yanzu ma sai an ce an yi malahin ba. Wal amr bil ma'ruf, haka umarni da abu mai kyau. Idan akwai wani abu alkhairi an bari ba a yi, to fardu kifaya ne a samu wani ya yi umarni da shi. Haka aka san haka umarni a hana mummuna aiki mara kyau da zai cutar, wanda Allah baya so, to aka ga ana yi, to sai a samu wani ya gusar da wannan abu, to shi ma fardu kifaya ne. Idan aka samu wani ya hana shi kenan. To duk waɗannan suna da ƙa'idoji da dokoki a sosai. Ba a koda yaushe ake gusar da munkari ba, yana da ƙa'ida da ya shafi shi mai gusarwan da kuma munkarin da za a gusar. Wannan kuma kila wata rana mu zo a babunsa. Da haka shi amr bil ma'ruf, ko ka ce wa'azi, ba wai wajibin malamai ba ne kadai, wajibin kowa ne. Domin akwai wani ma'arufin da aka bari wanda ma malami bai san shi ba, ko akwai munkarin da ake yi wanda ma malami bai san shi ba. Area ka ne, ilimin ka ne, fannin ka ne da ka iya. Lalle wannan ka zo matsayin ka na injiniyan gini, ka zo ka wuce ana wani gini akwai son zuciya a ciki, inda aka bar shi zai zamo zai iya ruso ma wanda za su shiga ciki. To ba sai malami bai san wannan ba mashi kila shi sai kai masha Allah ana ƙoƙari ba, sannan ku da aiki. To da haka kai yanzu ka ga munkari, to dama wajen kusa da munkari mutane kashi uku ne. Na farko malamai a dunkule su riƙa nuna ma ɗaura shugabanni akan ilimi. Malamai masana su riƙa ɗaura shugabanni akan ilimi, in sun ga abubuwa da za a yi akwai son zuciya da sauka akan turba, sai su nuna ma shugabanni. Shi kuma shugaba da ƙarfin mulki ke gusar da munkari, dole kawai a bari. Na uku su ne mutanen gari. Su kuma mutanen gari informers ne. Ba wai a yanzu ba ne, asalin tarbiyyar musulmai shine duk idan musulmi ya ga barna, shi ba shugaba ba, ba ko malami ba, to sai ya je ya sanar da wanda Allah aka daura ma nauyin. Sai ya je ofishin jami'an tsaro ne ko mai anguwa ko shugaba, ya ce to shi ya ga wani abu da ake yi zai iya cutar da gari ko mutanen gari, ko ba daidai ba ne, a je a gani. To wani abu ne mai kyau, daidai ne. An lalata harkar ne, shi yasa mutane suke jin tsoron yi. To don haka wajibi ne shi wannan injiniyan In ya isa, ko ɗalibansa ne a gurin, ko zai iya gyara musu, karɓi gyara, sai ya gyara. In ba za su bari ba, sai ya je hukumar da abin ya shafa, guri kaza, layi kaza, lamba guri kaza, ana wani gini wanda akwai rashin gaskiya a gurin da daidai zai iya cutar da mutane, sai a bari. Da a kowane fanni na rayuwa, in ka ga abin da ba daidai ba, sai ka ɗauki ɗaya daga cikin wannan matakin. Haka ake yi. To shine wal amr bil ma'ruf wal hirafil muhimma. Kuma yana daga cikin fardu kifaya sanin sana'o'i wanda suke masu muhimmanci, wanda ɗan adam a gari ba zai iya rayuwa ba sai da su. To ya zama wajibi waɗansu su koya. Idan ba wanda su koya, shugaba ya zaɓi waɗansu su je su koyo irin waɗannan abubuwan, saboda gari a mori rayuwarsu, a kuma samu natsuwan bauta ma Allah, irin ɗinki, saƙa, siye da siyarwa, wasu ƙere-ƙere da waɗansu abubuwa. To duk suna cikin fardu kifaya. Wa raddi salam, an sallama. Idan aka ma sallama, aka wani ya muku sallama, kuna da yawa, to idan mutum ɗaya ya amsa, to ya sauke, fardu kifaya ne. Wa tajhizul mayyit, shirya mamaci, mutum ya rasu, to wajibi ne a shirya shi. To idan aka samu wani ko waɗansu sun tsayi da shirya shi, to sun ɗauke ma waɗansu. Wa fakkil asir, da fanso kamamme, maƙiya sun kama mutum, to wajibi ne a dukiyar musulmai su je su anso shi. Idan maƙiyi ne, abokin yaƙi, to gwamnati sai ta sa dukiyar musulmai, al'umma, a je a anso shi. Idan 'yan ta'adda ne irin na kidnapping ɗin nan da ake yi, to gwamnati sai ta anso shi, ko da menene, ko da kuɗi, ko da waye, ta anso, ko kuma mutanen gari su haɗa kuɗi su je su anso shi ko danginsa. To wannan idan aka samu an suka yi, to su ɗauke mu waɗansu. Wata ayyana bi fati'il adu, to yaƙi ko jihadi ko kare kai ya zama fardu ainin akan kowa idan maƙiyi ya auko gari. Idan za a tafi ne fardu kifaya, amma in shi ya auko, to yanzu wajibi ne akan kowa ya fito ya kare garinsa. Wa in ala imra'atin, ko da ko akan, ko da mace ne, har mace ma za ta iya, sai ta ɗauko, in irin faɗan da ne, ta ɗauko nata taɓaryarsu. Ka san mace ta iya duka taɓarya ko muciya, zai ɗauko, dama kayan aikinsa sun iya riƙewa, ita ba su ɗauko. Wa ala man bi qurbihim, haka wanda ke kusa da su, in ajazu, in suna da rauni ba za su iya ba, maƙiyan da suka faɗo musu, to garuruwan maƙota sai su ba su gudunmawa. Maƙi ya auko ma ƙasar suwa ne, ko mun san suna da rauni, ko mun san irin ƙarfin maƙiyin da illansa, sai a tashi sojoji sai su kai masa madadi ƙarfi, sai su kai masa. Ko kuma irin wannan ta'addanci na rashin na son zuciya na zamani na kidnappers, duk inda suke yi ana highlighting ba da sun hito, za a ce to sun fahimto mutanen, ma'ana sun wuce garin ku kenan, ƙauyen ku, ba ku suka zo ba, sai ku yi highlighting din mutanen gaba. To su kuma na mutanen gaba sun sai su shirya, to sun wuce sai su faɗi mana gaba. To idan aka fahimci sun je wani gurin da sun fi ƙarfin, sai aka yi masu ɗauki, sai a yi tara-tara. To za ga mutane suna irin wannan. To wannan yana daga cikin abin da ya zama wajibi, kai ma ɗan uwanka ɗauki akan maƙiyinku. Wa bi ta'yinin imam, haka ma yana zama wajibi idan shugaba ya ayyana ka, ce da wani da wani ka zama sojan musulunci ko za a tafi jihadi, kana cikin sojoji, to ya zama wajibi yanzu dole mutum ya fito ya shiga ciki. Wasa kata bi mardin, jihadi ya faɗi akan mutum idan bai lafiya, wasiba ko ƙaramin yaro wanda bai kai shekara 15 ba, bai balaga ba, wa jununin da hauka, mahaukaci ba sa cikin sojoji, wa ama ko makaho, wa arajin ko gurgunta, wa unusa ko matintaka, mace kenan, ba wajibi ba ne a kanta, sai dai da gudunmuwa da za ta iya bayarwa ana iya tafiya da su. Wa ajizin an mutajin lahu, haka kuma wanda ya gaza daga abin da yaƙin ke buƙata. A irin yaƙin da soji shi zai sai kansa makami da abin hawa da makamantansu, to bai da shi, ba zai iya ba, kuma gwamnati ba ta iya ba shi makami ba, babu, to sai ya faɗi a kansa. Wa riƙin bauta, idan mutum bawa ne, wajabcin aikin jihadi ya faɗi a kansa. Wa dainin halla, da wanda lokacin biyan bashinsa ya yi, An sa ranar da za a tafi yaƙi, shi kuma nan da zai biya bashin da ake bin sa yayi, to jihadi ya faɗa kansa, ya je ya biya yaƙinsa. Kal walidaini, kamar iyaye, fi fardi kifayatin, a yaƙin fardi kifaya suna iya hana da uwa ko uba, sai ce a ba za ka fita ba, musamman bibarin idan za a je yaƙin teku za a hau, teku na da haɗari, au hadarin ko akwai haɗari, yaƙi ne mai haɗari za a fita. Amma wanda aka hau a gari iyaye ba su da daman hanawa, amma wanda za a fita za ta iya tsohuwa ta kai kaɗai ka rage mun, kai ne auta, duk tsoron sun ƙare a yaƙi a wajen yau zauna gida. To wannan mutum sai ya zauna. Ko shi sa ke ba da fom a ce iyaye su sani, sai a'a, to shi kenan sai a ƙyale mata ɗanta. La jad, badda kaka. Kaka nan ba matsayin uba yake ba, kaka ba zai shago shago ba da zai yi, badda kaka. Wal kafiru ka gairi fi gairi. Wal kafiru, uba kafiri ko uwa kafira, ka gairi kamar sauran ubanni ne wanda suke musulmai a 'ya'yansu, fi gairi, amma ba da yaƙi da za a fita, don ba zai hana uba kafiri, ba zai hana ɗan shi musulmi fita yaƙi ba, wannan akwai tuhuma. Amma abin da ba wannan ba zai iya hana ɗansa farda kifaya. An gane ko? Wani ya rasu, za mu je, za a je shirya shi, ya ce a kana da aikin da za ka yi min. Ma'ana iyaye za su iya hana ɗansu duk abin da aka ce fardu kifaya ne, wani idan wani suka tsayu wani ya zai ɗauke masu. To uba in ya hana ɗansa, to zai mu ubansa da'a ne. An fahimta? To Allah ka amfanar da mu. Allah ya kai mu darasi na gaba. A haƙuri, karatun ka hanya ya tsawo, amma ya bai da wuya. Allah ya kai mu darasi na gaba kuma sai mu tashi waɗansu matsaloli. In akwai tambaya sai a ɗanyi. Alaikum salam.
Kamar yadda nan Sheikh Khalil ya nuna jihadu ahammu fil jihati kulli Sanati.
Na?
Farkon karatu ya nuna ahammu fi jihati fi kulli sanati.
Eh. Eh.
Kuma yana bayyana tsokana kenan ko kuma wani abu makamancin haka?
Ba tsokana ba.
Ba a yi.
Ba tsokana ba ake nufi. Jihad kowane ɓangarori. Ai wannan ai shi jihadi ko yaƙi yana daga cikin international relation ne, alaƙar ƙasa da ƙasa ne. Alaƙanka da waɗansu mutane ko dai zaman lafiya ko faɗa bai wuce haka, ko kuma in suna faɗa da waɗansu kai kuma ba ruwanka, baka taimaki wannan ba, baka taimaki wannan ba, ko kuma kana goyon bayan wannan. Duk alaƙar ƙasa da ƙasa baya wuce wannan. To duk al'umma a ɗabi'ar zamantakewa irin ɗan adam akwai wanda barazana ne a gare shi. Ka fahimta? Tuntuna har yau duk wata ƙasa akwai ƙasar da take mata kallon wannan ƙasar barazana ne a gurinsu. An gane ko? Akwai wanda kuma abokan zaman lafiya ne. To duk inda kuke da barazana, za a iya kawo muku hari ko za a iya cutar da ku ta wani gurin, ko kuma ana toshe muku maslahohinku, to ai ana sane da su. Misali Najeriya, jami'an tsaron Najeriya, masana tsaron su da wannan alhaki ke kansu, ba ma wata ƙasa ba, har mutane da ƙungiyoyi da al'ummomi da ɗaiɗaiku da ni da kai, duk wanda yake barazana a ƙasan yana irinsu. Haka ya kamata kuma ya zama. To da haka idan lissafi ya ba da a kai mai hari kafin ya kawo, sai a kai mashi. Ka gane ko? Na ka shi sa za ga DSS sai kawai sun gayyaci mutum. A gane ko? Sun kai mai hari sun kama shi kafin ya zartas. To haka ne. To haka za ga wani ƙasar, wata ƙasar ta kai wata ƙasa hari, lissafi ya ba da suka yi haka. To shine akalla da duk shekara ba za a rasa inda za a kai ba irin wancan tsarin da wancan lokacin. Shine abin da yake nufi. To akalla wannan saboda akwai tattauna tsakanin malamai akan irin waɗannan, ba faɗaɗawa nake so in yi da yawa ba. To wanda shine a taƙaice kawai don ka gane abin da Khalil ke nufi. Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka inganta rayuwarmu, ka ɗaukaka musulunci da musulmai. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.